Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Wata sabuwar ƙididdiga daga Bankin Duniya ta fayyace yadda wasu ƙasashe ciki har da Najeriya da za su faɗa mashasharar tattalin arziki da wahalhalu masu yawan gaske ga 'yan ƙasa nan da shekaru 2 masu zuwa. A yayin da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ke cewa matsalolin tsaro za su iya kawo cikas wajen gudanar da babban zaɓen 2023. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce babu gudu babu ja da baya, za a yi zaɓen kamar yadda aka tsara. Jam'iyyar APC a yankin ƙaramar hukumar Fagge ta yi tunziri da fushi kan yadda kwamitin dattawa ya ɗauki matakin ladabtarwa ga Ali Baba a gama lafiya. Har ma ta yi barazanar korar wanda aka turo ya kawo rudani. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta fayyace cewa babu gudu babu ja da baya game da yadda aka tsara gudanar da babban zaɓen shekarar 2023, tana mai cewa babu wata barazana game da matsalar tsaro da za ta hana gudanar da zaɓen kamar yadda aka tsara. Ministan yaɗa labarai na gwamnatin Najeriya Lai Muhammad shine ya bayyana hakan a yayin gabatar da jawabi kan irin ci gaban da ma'aikatarsa ta samu a ƙarƙashin mulkin gwamnatin canji, bayan tambayar da aka yi masa dangane da tsokacin wani babban jami'i a hukumar zaɓe INEC da ya ce lallai idan ba a tashi tsaye ba matsalar tsaro za ta iya hana gudanar da babban zaɓe na 2023 a wasu sassan ƙasar nan. Lai Muhammad ya ce gwamnati tana nan akan bakarta za a gudanar da zaɓe kamar yadda aka tsara, babu wani abu da ya faru da zai sauya wannan matsayi, domin INEC tana yin aiki yadda ya kamata tare da jami'an tsaro domin tabbatar da nasarar gudanar da babban zaɓen a dukkanin faɗin ƙasa. A ranar 25 ga watan Fabrairun sabuwar shekarar nan ne dai hukumar ta INEC ta ware domin gudanar da babban zaɓen 'yan takarar shugabancin ƙasar, wanda kuma kusan dukkanin mabukata gadon buzun fadar mulki ta Aso Rock ke ta kewayawa domin neman farin jinin jama'a da kuma samun tabbacin cewa za a ba su ƙuri'a idan wancan lokaci ya yi. Sai dai wani babban batu da ake jaddadawa tsakanin masu tsinkaye shine tarin bashi da aka ce Najeriya ta ciyo, wanda zai iya tasamma kusan naira tiriliyan 77, kuma ake hasashen cewa zai iya zamewa sabon shugaba katankatana wai mutuwar bakin almuru. La'akari da barazanar fadawa mashasharar tattalin arziki da ake tsinkayowa dalilin haka, wanda ko da babban bankin duniya ya haƙaƙe cewa Najeriya na cikin ƙasashen da suke fuskantar wannan barazana nan da shekaru 2 masu zuwa. Koma yaya ne za ta kasance dai, 'yan siyasa a matakai daban-daban suna ci gaba da tofa albarkacin bakin su kan makomar kowane mai mulki ko kuma mai neman madafin iko. A nan Kano, Abubakar Abdullahi Kanavaro ya leko yana faɗin koma wace irin guguwar siyasa ce za ta kaɗa. Babu 'yan kasuwa babu zaɓen jam'iyyar APC musamman a Kano, ko ina dalilin sa?
Dan takararsu lokacin da Malam Ibrahim Shekarau ya da shan alkhairi shine kan gaba gaba wajen tara wasu aka yi taɓare aka rusa dashen da Malam Shekarau ya da wannan dashen ya miƙe da yanzu ba wannan magana muke yi ba. Sannan wannan dan takarar tasu shi muke zargin ya ɗauko waɗannan mutane waɗanda aka yi mukami a ɓangaren da ya shafi harkokin kasuwanci ya zo ya saka su. Tun da gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje ta dawo wannan sakamtar ɗin 'yan kasuwa ba mu yi bacci da idanuwa guda biyu ba, kullum muna hanyar kotu jan neman haƙƙinmu, ba za mu zaɓi Nasiru Gawuna.
Amma duk da ƙoƙarin da ake ganin ita ce gwamnatin da ta zo ta gabatar muku da aikace-aikace ta kawo muku tsarin ci gaba.
To sai ka faɗi abin da ta kawo mana, mu dai a kasuwa abin da muka sani ƙoƙarin karɓar kanmu muke yi. Shari'o'i ga su nan bila adadin duk
Gine-ginen inganta kasuwanci aka mallaka.
Gine-gine ma gwamnati a kotu ma ta haramta wannan gine-ginen da ake yi. Ana kotu mutane su saurari hukunce-hukuncen da za a yi. Al'umma idan suka zaɓi Nasiru Yusuf Gawuna sai mun fito a garin nan mun ce gara Abdullahi Umar Ganduje da.
Abubakar Abdullahi Kana Baro kenan, shugaban ƙungiyar matasan 'yan kasuwa masu goyon bayan Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau. Sai dai kuma a yayin da yake cewa ba za su zaɓi Gawuna ba, su kuwa matasan jam'iyyar ta APC irin su kamar da Awwal Yahya Ɗorayi gani suke in dai cancanta ake nema babu wanda ya dace da mulkin Kano face Dr. Nasir Yusuf Gawuna.
Kaf Najeriya ni dai ban ga mutumin da yake kishin al'umma irin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ba. Akwai uniform wanda aka ɗinka sama da guda 10,000 wanda za a raba a makarantun boko, firamare da sakandare na maza da na mata. Kuma sannan ya ce bayan an ci zaɓe an yi rantsuwa, insha Allahu maganar ilimi kyauta za ta dawo, sannan maganar raba ɗalibai littattafai duk za ta dawo. Sannan kuma empowerment ɗin da ya yi sati 2 baya na raba keken ɗinki guda 3,000, duk wacce ta samu keken ɗinkin nan an ba ta naira 20,000 20,000, an ce ta jajari. Kin ga wannan yaƙi da talauci ne. To Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya ce yanzu ma aka fara. Sannan kuma ya yi wa 'yan kasuwa alƙawarin cewa wannan cibiyar kasuwancin ta jihar Kano insha Allah sai ta dawo. Ai Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shi ma ɗan kasuwa ne, ya san zafin kasuwanci. Ai wata dama ce kawai muke burin Ubangiji Allah ya ara Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Ai da ba a gane maza sai an je filin yaƙi. Abinda Dr. Nasiru Yusuf Gawuna yake yi wa jihar Kano a yanzu haka wani shugaban ƙasar ma a ƙasarsa baya yi. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna irinsa ɗaya ya fi irin su wancanan ka dubu a wani gurin.
Kamar da Awwal Yahaya Ɗorayi kenan, hadimin jam'iyyar APC a jihar Kano. Sai dai kuma shi ma ɗin yana faɗin hakan ne a gabar da mabiya jam'iyyar NNPP ke cewa zaɓen da za a yi a wannan shekara fa zaɓe ne na raba gardama, tunda kan mage ya riga ya waye musamman a yankunan karkara, kamar yadda Sani Yalo Gujiya ke shaidawa duniya.
Musamman talakawa na ƙauyuka, domin za a yi siyasa 2023 ba da gaba ba. Akwai ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Bunkure ya yi aure ranar Asabar. Mun gayyaci al'umma masu mutunci masu daraja, musamman shi mai girma ɗan majalisar tarayya mai wakiltar na Bunkure Kibiya, jarumi abokin tafiya Turaki Rano. Ko ɗan tsako ba a kashe ba, amma abin takaici daga mazaɓar Gujiya muka tafi ƙaramar hukumar Bunkure, sai aka samu wayansu yara ɓata gari suka tare mana hanya, duk da bisa zargin mu ɗebo su aka yi dan su ci mutuncin mu. To muna so mu sanar da su mu kududdufin barkono ne, duk wanda ya taba mu zai ji mu, domin mu ba kan wallasa bane. Amma muna so mu gaya wa al'ummar yankin Ranabun Kura Kibiya ba maganar tsoro a gurin ɗan jam'iyyar NNPP. Muna kira ga duk wani ɗan jam'iyyar NNPP 2023 mu fito mu kara abin da muka zaɓa, domin koɗar ba mai a Kano ta Kudu. Kuma muna so mu tabbatar wa da 'yan jam'iyyar mu mai nasara baya faɗa, amma in aka taɓa mu, mu iya iyawar mu ga mun kare kanmu, mu ga mun kare ƙuri'unmu, domin mu tabbatar da jagororinmu sun yi nasara 2023.
Sani Yalo Gujiya kenan, ɗan jam'iyyar NNPP a yankin Kano ta Kudu. Ba wai ga hadiman jam'iyyar kaɗai ba, hatta 'yan takara suna ci gaba da fayyacewa talakawa alamomin jam'iyyar su a jikin takardar dangwale, wanda muka ji Dr. Abdullahi Baffa Bichi na yin warwara a yayin ci gaba da yaƙin neman zaɓe.
A logon NNPP babu da'ira ko ɗaya. Wannan zagaye da ake gani babu shi. Wannan tuta da ake gani a ƙasa babu ita. Taswirar Najeriya ce ita kaɗai an yi mata fenti shuɗi da fari da kore, a tsakiya kuma da kwandon kayan marmari, kayan daɗi, kayan gidan aljanna. Wannan shi za a gani akan ballot paper. Ba za a ga an saka shi a da'ira ba, ba za a ga an saka masa tuta a kasansa ba, ba za a ga wani rubutu ba. Duk abin da za mu buga na poster ne, na handbill ne, a social media ne, a bana ne, dinga saka logon jam'iyyar NNPP yadda yake a hukumar zaɓe.
Dr. Abdullahi Baffa Bichi kenan, ɗan takarar sanatan Kano ta Arewa a ƙarƙashin tutar jam'iyyar NNPP. NNPP ɗin da a yankin Dawakin Tofa Tofa da Rimin Gado ta fara fuskantar mashashara sakamakon kitso da kwarkwata da mabiya ke zargin ana yi, wanda kuma a cewar su za ta iya janyo wa tafiyar faɗuwa zaɓe, kamar yadda Kamalu Balarabe da Wanau ke fayyacewa.
Shekara kusan 16 ko fiye da haka bai yi mana komai ba, kuma ana so a zo a kakaba mana shi da Injiniya Tijjani Abdulkadir Jobe.
Wane ne shi? Ma baka ganin na ji daɗi shine gari sakamakon irin watakila aikace-aikacen da aka ga yayi shi yasa ake ta bashi dama?
Ai in na ji daɗi ne, mu ne muka ji daɗi, mu za mu ce mun ji daɗi in mun ji daɗi, saboda Injiniya Tijjani Abdulkadir Jobe mu yake wakilta kaf Dawakin Tofa da Tofa da Rimin Gado. Babu wani wanda zai zo ya ce ma yau Injiniya Tijjani Abdulkadir Jobe ya yi wani abu wanda yake na taimakon al'umma kai tsaye, ko na raya gari, ko kuma na wani ci gaba wanda zai shafi talaka. Muna da marayu bila adadin, muna da ɗalibai mata da maza wanda yake sun yi karatu, babu wanda ya taimaka.
Dan haka kenan kai ba aka zaɓe shi ba kenan.
Ni ba zan zaɓar ba, kuma ba zan sa a zaɓar ba. Ina nan kuma tare da mutane na, mun yi shawara za mu zo mu faɗi ina ne alƙiblar da ya kamata mu nuna al'umma su zaɓa wacce yake ita ce mafita.
Mu Matashi Kamalu Balarabe da Wanau kenan, tsohon wanda ya nemi takarar majalisar jiha a Dawakin Tofa cikin jam'iyyar NNPP. Shi ma dai Zile Daini Tero daga Hotoron Arewa cikin jam'iyyar APC Leko Waye yana jan hankalin mataimakin gwamna Gawuna dangane da wani kitso da kwarkwata da ya ce an yi a shugabancin jam'iyyar yankin su, inda suke cewa muddin ba a gyara ba to za a iya yin tafashe kowa ya rasa.
Hotoron Arewa ka zo ka zuba mana rubabbun shugabanni. Shugabannin nan na Hotoron Arewa duk rubabbu ne. Tun ba ku an kare ba gaba ɗaya, yanzu gashi nan an zo an samu jajayen huluna duk sun cika mana Nasarawa Local Government, musamman yankin Hotoron Arewa. To magana ta gaskiya, ya kamata a zo a gyara tun wuri, muna ba da shawara. In kuma ba za a zo a gyara ba, to za mu ɗau mataki, kuma muna nan za mu tona asiri.
Amma shi deputy gwamna shine yake da alhakin zaɓar shugabannin jam'iyya?
Ba wai magana shugabannin jam'iyya nake ba. Akwai naɗe-naɗe da aka yi tun ba yanzu, an sa mana wakilai wai a wanda za su kula da APC, su tallafa APC. To magana ta gaskiya, mutumin shugaban da za a gani ƙofa gidansa ko kare baya zuwa ƙofa gidansa, ai ba shugaba bane. Honorable Kabiru Fatela ɗin tsohon kansila ne, ya riga ya san babban mayaki ne tun a da, ya bar shi ba zai kira shi ya zo a zauna ba. To magana ta gaskiya, muna ba da shawara a zo a duba.
Ma ka sani ko su ne ba su ba da damar yadda za a taimaka din ba?
To ko ba su ba da dama ba, muna gaya musu su zo su duba, shawara ce muke bayarwa. In ba haka ba za mu tona asiri.
Asirin wa za ku?
Za mu tona asirin shugabannin da suke cin amana a cikin jam'iyyar APC.
Ziliya Dani Muhammad kenan, lakabin Tero, daga Hotoron Arewa, ɗan jam'iyyar APC a Kano. A yayin da nan ake jefa ayoyin tambaya kan sahihancin tafiyar samun nasara, su kuwa mabiya jam'iyyar irin su Muntaka ɗan Muhammad Gambo gani suke farin jinin da APC ke karawa a idan jama'a dalilin samun Gawuna a matsayin ɗan takara ya isa hujjarsu ta gode wa Allah kan cewa nasara tana tare da su.
Yana talakawa da matasa da masu kuɗi da dattawa jihar Kano suka haɗawa ɗan takarar gwamnan jihar Kano Dr. Nasiru Yusuf Gawuna kuɗaɗen da za a zo a yi kamfen da mataimakinsa Honorable Murtala Sule Garo yaƙi sai da komanda. Jam'iyyar APC a zaɓe mai zuwa na 2023, al'ummar jihar Kano jam'iyyar APC za su zaɓa, musamman yana aka kawo musu ɗan takara mai mutunci wannan yake rungumar al'umma. Wannan idan Allah ya sa ya zama to gwamnan jihar Kano, za a samu gwamnan da ba a taɓa samun sa ba a jihar Kano, domin zai yi abubuwan da al'ummar jihar Kano suke so.
Amma baka ji ana ganin wasu daga cikin jami'an gwamnatin kamar ba da gaske suke harkar ba?
To ai yan jam'iyyar APC, duk wani jami'in gwamnati da kaga ina ja da baya ba cikakken dan jam'iyyar APC bane, amma su al'ummar jihar Kano da talakawa da masu kuɗi da matasa su ne suka yadda za su fito za su yi jam'iyyar APC babu dare babu rana, domin dan takarar gwamnan jihar Kano Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, idan Allah ya sa ya zamanto gwamna a zaɓe mai zuwa na 2023, zai kawo harkar ilimi, harkar lafiya, harkar ruwan sha, dukkanin abin da al'ummar jihar Kano suke buƙata zai kawo musu, domin mutum ne mai mutunci, wannan isan mutuncin al'umma.
Matashi Muntaka ɗan Muhammad Gambo, shugaban matasa na ƙungiyar APC Media Forum a jihar Kano. Duka dai a cikin masu yi wa APC hidima ba a daina jin ɗuriyar kwamishinan ma'aikatar ayyuka na musamman ba, wanda a ci gaban masu kai masa ziyara domin ƙudurin bawa jam'iyyar APC gudunmawa. Mun ji ƙungiyar tsofaffin kansilolin APC da tsafin masu ba da shawara na ƙaramar hukumar Tarauni ƙarƙashin jagorancin Honorable Dalhatu Adamu suna masu fayyace tasirin wannan ofishi wajen yaɗa an gizon jam'iyyar APC.
Muna yau mai girma gwamnan jihar Kano godiya sakamakon zaɓo ka da i, saboda ya ajiye ƙwarya a gurbinta. Saboda haka mun yadda mun haɗa kanmu domin a gudu tare a tsira tare. Mu ma a lokacin mu kowa ya ba da gudunmuwa a ƙaramar hukumar Tarauni don ci gaban mazaɓarsa da ci gaban ƙaramar hukumar Tarauni da ci gaban siyasar ƙaramar hukumar Tarauni. Har yanzu za mu ce a yi a yi, za mu ce a bari a bari. Waɗansu mu har yanzu suna cikin gwamnati a cikin shugabanci, waɗansu kuma suna cikin masu bawa shugaban ƙaramar hukuma shawara, waɗansu kuma ga san dai suna bawa ainihin ita jam'iyya gudunmuwa 100%, domin dukkaninmu nan da waɗanda suka zo da wanda ba zo ba, APC muke da ƙasa kuma har sama.
Kammala jawabin Honorable Dalhatu Adamu, sai shi ma kwamishina Kabiru Muhammadu Tarauni ya fara magantuwa, yana mai nuna gamsuwa da irin yardar da ake da ita akan su cikin sha'anin mulki, tare da fatan za a haɗa kai domin cin nasarar babban zaɓe da ke tunkaro su ko don nagartar 'yan takarar da jam'iyyarsa ta tsayar.
Shi kansa ɗan takararmu na gwamna Dr. Nasir Yusuf Gawuna Damuna Baki Mugunta, shi ma tsohon shugaban ƙaramar hukuma ne na Nasarawa. Sannan kuma Dr. Nasir Yusuf Gawuna ya yi kwamishina a jihar Kano, kwamishina har hawa uku, sannan kuma ya zo ya yi mataimakin gwamna. A yanzu kuma Allah Ubangiji ya kaddara shi ne ɗan takararmu. Saboda haka ɗan takararmu fitacce ne, kuma ɗan siyasa ne, kuma mutumin arziki ne, kuma mikiya ne mai hangen nesa, tare da mataimakinsa kwamandan kwamandoji Murtala Sule Galadima Garo. Wannan mataimaki nasa shi ma grassroots politician ne, shugaba ne na jam'iyya, ya yi shugaban karamar hukuma na Kabo, sannan kuma ya yi babban kujera kwamishina na Ministry for Local Government. Matashi ne amma dattijo ne. Na ji daɗi da kuce ku da mun kun riga kun yi gaba, kun ɗauki tallan su, ana nan ana yi ba dare ba rana har sai mun kai ga gaci.
Honorable Kabiru Muhammadu Tarauni kenan, kwamishinan ma'aikatar ayyuka na musamman a gwamnatin Kano. Hasashen samun nasarar dai na zuwa ne a gabar da har yanzu kura ta lafawa a game da rikicin nan da ya gilma a tsakanin mai ɗakin shugaban hukumar tsaron farin kaya SSS da kuma ɗan takarar gwamnan Kano na NNPP, wato Injiniya Abba Kabiru Yusuf, wanda idan ba a manta ba aka rawaito cewa wasu tsageru daga cikin 'yan Kwankwasiyya ne suka tare mata hanya a lokacin da take gab da shiga filin jirgin sama. Ita kuma bayan an tsawatar su ba da hanya sun ƙi ta dokin zuciya wajen sanyawa a yi musu wal mukalifatu. Dalilin da ya janyo shigar Abba gida-gida wajen ta domin kokawa kan yadda ake yi wa mutanen nasa rotsi, shi ma kuma aka ce ya samu rabansa na daga kausasan maganganu har ma da ikirarin ba za ta bari ya zama gwamnan Kano ba. Masu tsinkaye dai na ta tofa albarkacin bakin su, wasu na cewa idan bera da sata fa daddawa ma tana da wari. A yayin da wasu kuma ke cewa ko da kowane kare bara ne akwai wanda ya fi mai kora shafawa, don haka ne su kansu 'yan siyasa daga bangarori daban-daban suke tofa albarkacin bakin su, inda Ibrahim Soja Kantin Kwari ke cewa dole su yi kira domin a kamo ɗan takarar gwamna na NNPP ɗin Abba Kabiru Yusuf, domin da haɗin bakinsa ne aka yi wacce aka yi wajen cin zarafin madam.
Abin da muke kira da mai girma shugaban kasa da mai girma gwamnan jihar Kano da jami'an tsaro a gaggauta kamo wannan dan takarar Abba Kabir Yusuf, saboda abin da yasa jihar Kano jihar ce ta da'a, kuma jihar musulunci ce, kuma jihar yan kasuwa. Ba wani mutum da ya isa kana takama wai kai kana da mutane. Wannan abin da kuka yi ba ku kyauta ba, kuma za ku girbi abin da kuka shuka.
Baka ji ana cewa wacce kuma doka ce ta bada damar irin hukuncin da aka ce an ɗauka a kansu?
Ai ko ni ne sai na bada wannan dokar. Tarihi ne zai maimaita kansa. Sun yi wa ambasada Aminu Wali, sun yi wa Ashek Alramma Isa Ali Ibrahim Pantami. Idan jami'an tsaro kuka tashi tafko Abba Kabir Yusuf, ni na san inda yake laɓewa, inda za a je a gurfanar da shi a gaban kotu, domin wallahi ba za mu yarda da wannan abu ba.
Me yayi da kake kama sunansa kake cewa?
Abin da ya faru a lokacin da uwar gidan shugaban hukumar tsaron farin kaya ta tafi za ta hau jirgi, suka dinga dukan motocinta ana ihu. To ita 'yar siyasa ce, ba za mu ɗaga muku kafa ba, kuma ba ma son ku ɗaga mana mu ma.
A yayin da Ibrahim Soja Kantin Kwari yake wannan lafazi, shi kuwa Ismail Murtala Zawa'i gani yake Kwankwasiya ikon Allah ce, don haka duk masu ƙoƙarin shafa mata kashin kaji da kuma shiga hurumin da ba nasu ba, to lallai suke yayi ranar ƙin dillanci.
Tafiyar Abba ikon Allah ce, tafiyar Kwankwasa ikon Allah ce, kuma duk abin da ya faru a airport mun sani daga Allah ne. Kuma Abba Kabir Yusuf irin abubuwan da ya na tarbiyya da tarbiyyar da igada, Abba ba a taɓa samun sa da cin amanar mutane ko wulaƙanta mutane ba. Ita wannan mata da ta yi wannan abun, ita kanta za ta yi nadama a rayuwarta, ba ita ke sa a yi ba. A dole mai TV da ka fito kai magana da kai da Ibrahim Adamu Tiga, mun san saƙon wane ne, saƙon mai damara ne. Mai damara kana hana a yi zirga-zirgar neman kuɗi a Kano, kana hana a yi al'amuran jin daɗi a Kano, ka ce a Kano a koma duk wani abu na saboda jihar Kano kai ne a gaba. To duk abin da za a fito a faɗa mun san saƙon ka ne, ba jan zakara ba, ba waye ba. Duk abin da zaka sa a yi Kwankwasa ya fi ƙarfin ka.
Kai kuma naka saƙon nawa?
Sakona ni sakona ne wanda nake ganin cewa a ceci jihar Kano, Abba ce can Kano zai yi. Kuma duk abin da ake a jihar Kano ba wanda ya hana Abba ya zama gwamnan jihar Kano, ba wanda ya hana Kwankwasa ya zama shugaban kasa, ba wanda ya hana Kabiru Alhassan Rum ya zama dan majalisar tarayya a Bunkure.
Amma kuma shikenan saboda ana son Abba ya zama gwamna a Kano sai a dinga huce makaɗi da rawa.
Ba ai tarihin da suka ɗauko cewar wai an wa 'yar ado wani abu a airport, ba a airport akai ba, a ABH akai. Tarihin da suka ɗauko cewar an yi wa Fantami ba 'yan Kwankwasiya bane. Wannan abin daga ana irin su jan zakara su suka kawo wannan siyasa a jihar Kano.
Matashi Ismail Murtala Zawa'i kenan, ɗan jam'iyyar NNPP a Kano. Ga dukkanin masu biye da kafafen yaɗa labarai dai sun kwana da sanin kashedi da babbar murya da hukumar ta DSS ta yi ga masu neman ɓata sunan daraktan nasu da kuma mai ɗakin sa, cewar suna sane da ɗaukar sojojin haya da wasu gurɓatattun 'yan siyasa suka yi a ciki da wajen gwamnati domin yin wancan aiki na fancale da ɓata suna, wanda kuma duk wanda ya ƙetare iyaka to lallai doka za ta yi aiki a kansa. Wannan dai rikici ne da ko ba siyasa ce ta kawo shi ba, ba za a taɓa raba shi da siyasa ba, sakamakon ganin waɗanda rikicin ya haɗu a ciki kace-kace, waɗanda kusan dukkaninsu mulkin siyasa ne ya kai su ga matsayin da suke kai a yanzu. A gefe guda kuma mahankalta a jihar Kano suna ta yin Allah wadai da matasan da 'yan siyasa a jam'iyyu daban-daban ke amfani da su wajen aikata ayyukan rashin da'a, kuma suke kira ga talakawa akan kowane mai ƙuri'a ya yi zaɓin cancanta idan lokaci ya yi domin tabbatuwar shugabanni na gari da za su inganta makomar al'umma. A wannan gabar ne kuma Awwal Bala Makwarari ya leko yana ci gaba da fayyace nagartar 'yan takarar da jam'iyyar APC ta tsayar, cewar su ne suka fi cancanta da kuma dattako wajen sanin ya kamata da kaucewa yasasshen aiki ko zance.
Al'ummar jihar Kano, local government 44, mazaɓa 484 sun ɗaura ɗamara, lokaci kawai suke jira su saka alkhairi ga alkhairi, duba da abin da mai girma zababben gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje yawo mutan Kano gadodi loko kalkal karkara, salamu alaikum, taimakon mata, taimakon matasa. Shi idan mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya zo zai ɗora wa al'ummar jihar Kano, shi yasa muke fatan ku ba mu ƙuri'a 2023.
Ana kalubalantar gwamnatin naku na yadda ake cefanar da guraren da al'umma suke mora.
Mutum ya kamun taku ɗaya tak wanda mai girma gwamna i karɓa noni ne ya ba wani, kuma duk inda kaga an yanka talakawa ne suke mallaka. Kuma za mu yi amfani da wannan dama, abin da ya faru a airport ba mu ji daɗin sa ba. Kano gari ne na malamai kuma an san mu da saukar baki, amma abin da 'yan Kwankwasiya suka yi wannan uwar gidan darakta DSS, to mutan Kano ba su ji daɗi ba. Mai girma gwamnan jihar Kano kullum yake gaya mana cewa abu na gaba Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shine mu fita.
Matashi Awal Bala Makwarari kenan, bulaliyar ƙungiyar APC Media Forum Gawo na Garo. Su ma dai mutanen jam'iyyar ADC mai alamar musabaha tallata haja suke ci gaba da yi, wadda Salihu Umar Ingaja mai doki gabari ke ganin cewa nagartar Honorable Habibu Muhammad Adam a takarar da yake yi ta majalisar jiha kenan daidai take da taken da Bahaushe ke yi na mai maɗi shi ka tallar zaki.
Jam'iyyun da suka shahara aka san su sun zo sun yi gwamnati, sun jefa mutane a cikin mawuyacin hali. Kuma jam'iyya ai ba ita take mulki, al'umma ne suke mulki. Ya kamata ka zaɓi mutumin da ka san zai iya samo maka kitse daga mai. Idan baka zaɓi irin wayannan mutanen ba, in ka je ka ɗauko wanda ya da daga Abuja ko daga Ingila ko America, bai san matsalar ku ba. Ya zo ya yi amfani da kuɗi an ba shi takara ya ci zaɓe, dama ba shi da mu'amala.
Amma shi wanda kuke magana a cikin ita jam'iyyar taku ta ADC, rawa suka taka gurin ci gaban rayuwar mutane wadda kuna ganin suka samu dama za su kamanta irin wannan?
Habibu babu buƙatar sai an gaya mutane irin abubuwa, duk da yaro ne mai ƙarancin shekaru, to amma a tasowarsa da faɗi tashinsa na rayuwa ya ɗan ba da gudunmawa iya gwargwadon iyawarsa wajen tallafawa yara wajen makaranta da abin da ya danganci sana'o'i da abin da ya kama da aka, ba wai sai da ya tsaya takara ya fara wannan.
Matashi Salihu Umar Ingaja mai doki gabarai, ɗan jam'iyyar ADC mai alamar musabaha. Ita kuwa jam'iyyar ADP mai littafi, kamar yadda kuka ji tun a shirinmu da ya gabata, ta gudanar da taron sabunta shugabancin ƙaramar hukumar Gezawa ƙarƙashin Murtala na Buhari, wanda a jawabin Murtala ɗin bayan kama aiki yake tabbatar da cewa su fa a gwagwarmaya aka san su, don haka kunnen jaki ba zai taɓa baiwa kura tsoro ba.
Mun yi wani program sati 2 da ya shige, sai aka zo aka ce wai aka kawo mun waya aka ce mu zo mu janye wannan kalmomi da muka yi a gidan rediyo, idan ba mu janye ba awa 24 za a sa a kama mu. Mu kuma ba mu fito siyasa amai alahi ba, ba ma tsoron kamu a siyasa, don haka mu ne halattattun shugabannin jam'iyyar ADP. ADP ta talakawan karamar hukumar Gezawa ce, ADP ta 'yan dangwalen karamar hukumar Gezawa ce, ADP ta matasan karamar hukumar Gezawa ce. Wancan haramtaccen shugabancin na karamar hukumar Gezawa mun kore shi daga jam'iyya. Maslaha ake yi, musulwar alkhairi, amma ba su zauna an yi maslaha ba. Tsarin mu yana gaban uwar jam'iyya, nasu iya gaban uwar jam'iyya, amma sun je mazaɓu suna rantsar da shugabanninsu. Wannan an karya constitution na jam'iyya, saboda haka mun kore su daga jam'iyyar A.
Murtala na Buhari kenan, sabon shugaban jam'iyyar ADP mai littafi a yankin karamar hukumar Gezawa. Nan gaba kaɗan za mu leƙa dambarwar kwamitin dattawan jam'iyyar APC na karamar hukumar Fagge, amma kafin hakan bari mu leƙa siyasar ƙungiyar ɗalibai, inda muka karɓi bakuncin Kamar Uwaisu Babba, yana mai fatan alheri da kuma taya murna ga tsoho da kuma sabon shugabannin jami'ar kimiyya da fasaha ta Aliko Dangote da ke garin Wudil.
Na taya Profesa Shehu Alhaji Musa murnar kammala wa'adinsa lafiya. Muna addu'a kuma Allah Ubangiji ya kaɗe fitina da sharri dukkan wani abin ƙi. Kuma mu taya sabon shugaba na wannan jami'a da ya kama aiki, Profesa Musa Tukur Yakasai, murnar kama aiki. Allah ya sa shi ma ya gama lafiya.
Amma akwai maganganu da suke ta yawo na cewar shi tsohon BC din akwai zarge-zarge da ake ta jefa a kansa.
To wannan gaskiya abin da na ɗauka na sani shine jita-jita ce da ƙage da sharri, kuma ba wani abu ba ne, siyasa ce gaskiya. Laifin Profesa Shehu Alhaji Musa ƙwaya ɗaya ne, ya ɗauki mai girma gwamna uba, ya kuma masa biyayya ta ɗa da uba. Wannan shine ni abin da na ɗauka abin da yasa ake ta wannan abubuwan. Ina da ilimi akan abubuwan da suke faruwa na siyasa cikin makaranta.
Siyasar ta makaranta ce kenan.
Saboda ai su suka faɗaɗa ta, suke so su shigo da wasu abubuwa daban, tun daga cikin makaranta ai dama wata siyasa daga wani gurin ta fara ta zo wani gurin.
Kama Uwaisu Babba Ɗan Agundi kenan, tsohon shugaban ƙungiyar ɗalibai na Jami'ar Kimiyya da Fasaha ta Aliko Dangote da ke garin Wudil. Da wannan ne kuma za mu leƙa ƙaramar hukumar Fagge cikin jam'iyyar APC kuma kwamitin dattawa, wanda bayan matakin dakatar da shugaban kwamitin Ali Baba a gama lafiya Fagge daga PRO na kwamitin, sai muka karɓi bakuncin Adamu Umar Musa Jeje, wanda ke zama shugaban jam'iyyar ta APC a Fagge baki ɗaya, yana mai yin warwara kan matsayin jam'iyya game da wancan zance da ya bashi fassara da katobara da kuma shirin tayar da zaune tsaye.
Wanda mun riga mun samu haɗin kan Fage da gidan Comrade Aminu Suleiman Goro da gidan former Speaker Abdullahi Yusuf Ata da gidan Alibaba, mun samu haɗin kai wanda muke neman samun cin nasarar zaɓe. To amma ya zo mana da wasu maganganu wanda mu ban ma san da su a jam'iyyance ba ko wani a ƙorafance.
Kaf cikin dattawan ƙaramar hukumar ku a jam'iyyar APC babu mai suna Salisu Shitu kenan?
Akwai dai wani Shitu Salisu da nake bincike a kai, ko shine PRO, to shi kansa wannan cikakken mukamin nashi sai na tabbatar da shi.
San da shi ba kenan?
Ban san da shi ba. Ina jin turo shi aka ya zo ya mana cushe a Fage, muna ƙoƙarin cin nasarar wannan zaɓe da yake tunkarar mu.
Amma shi zarge-zargen da aka yi wa Alibaban haka ne ko ba haka ba?
Alibaba kowa ya san malami ne, ba inda bai karanta amana ba.
Amma sau nawa kuma ana ba shi amanar ana zargin sa da yin ba daidai ba?
Tun da ake ba mu taɓa samun mai girma Super SA Alibaba da cin wata amana. Na farko Salisu Shitu abin da ya zo ya faɗa an ba da mota 150 ba haka ba ne ba.
Adamu Umar Musa kenan, lakabin Adamu Jeje, shugaban jam'iyyar APC a yankin ƙaramar hukumar Fagge.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da ke jagorantar shirin da dukkanin abokanan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Abdullahi Lawal Alhatu da Umma Suleiman Sagagi, Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.